Wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masu mu da masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke bayani akan ilimin tattalin arziki a musulunci. Sanin ilimin tattalin arziki a musulunci yana taimakawa wajen mutum ya yi mu'amala kamar yadda ya dace. Yana taimakawa wajen mutum ya zama cewa bai zalunci bayi ba a lokacin da zai saye ko kuma zai sayar musu da wani abu. Sanin ilimin tattalin arziki zai taimaka mutum ya gane girman Allah Subhanahu wa Ta'ala, saboda zai ga cewa babu wani abu da Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta face sai abin da zai amfani bayi a cikin rayuwarsu ta yau da kullum. Idan ba a manta ba, a darasin da suka gabata mun yi bayani akan matsaloli daban-daban waɗanda suke da alaƙa da ciniki. Insha Allahu ta'ala, yau da izinin Allah Maɗaukakin Sarki za mu karanta wasu matsaloli masu matuƙar mahimmanci. A yau za mu yi magana akan attawarruk. Abin da ake nufi da attawarruk shine mutum ya zama cewa ya sayi kaya bashi, amma ba kayan yake nufi ba, kawai yana so ya samu kuɗin kayan ne. Ma'ana, kamar yanzu misali, mutum ya ga cewa idan ya je neman bashi ba za a bashi ba. So maimakon ya je ya nemi bashi ya wulaƙanta kanshi, sai ya je ya sayi kaya da tsada. Ma'ana, kayan da ake siyarwa 100,000 kuɗi hannu, sai ya je ya saye su 150,000 ko 180,000 nan gaba. Da ya saye su kuma sai ya zo ya siyar. Da ya saye su sai ya zo ya siyar da su, saboda yana tunanin idan ya ce yana son bashi to mutane ba za su bashi wannan bashin ba. Saboda haka sai ya ga maimakon ya wulaƙanta kanshi, abin da ya fi dacewa da shi shine me? Shine ya karɓi wannan kayan ya siyar da su a karye, sannan kuma sai ya biya buƙatunsa na yau da kullum. Malamai sun yi saɓani akan wannan nau'i na ciniki, wato attawarruk, inda wasu daga cikin malamai suka tafi akan cewa wannan nau'i na ciniki ya halatta. Da wannan nau'i na ciniki ya halatta saboda Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa halallahu bai'a wa harrama riba. Mana Allah ya halatta ciniki kuma ya haramta riba. Shi kuma wannan nau'i na ciniki babu wani dalili ƙarara a cikin addinin musulunci wanda ya haramta shi, don haka ya halatta. Wannan shine mazhabin mutanen farko. Akwai waɗanda suka tafi akan haramcinsa. Wannan ra'ayin ana dangantawa Shekul Islam Ibn Taimiyya da kuma almajirinsa Ibn Qayyim, inda suka kafa hujja da hadisai kamar haka. Daga cikin dalilan da suka kafa hujja da su akwai abin da aka rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa naha an bai'il muttar. Annabi sallallahu alaihi wasallam naha an bai'il muttar, ma'ana ya hana cinikin wanda yake tsananin buƙata. Suka ce wanda zai sayi kaya ya siyar da su to muttar ne, ma'ana mutum ya sayi kaya da tsada sannan kuma ya siyar da su a karye. Suka ce wannan mutumin muttar ne, saboda haka sai ya zama cewa cinikinsa bai halatta ba. Yana daga cikin dalilan da suka kafa hujja da shi shine asali abin da ake buƙata a ciniki shine a sayi kaya. To shi kuma wannan lokacin da zai yi cinikin ba kayan yake buƙata ba, yana buƙatar kawai kuɗi ne. Don haka wannan shine dalilin da yasa zai zama cinikin bai halatta ba. Wannan shine manya-manyan hujjojin da suka kafa hujja da su. Ma'ana, abu na farko shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana bai'ul muttar. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu shine kasancewar bai yi nufin siyan kayan ba, kawai kuɗin ya niyya ta hanyar dabara, saboda haka suke ganin wannan cinikin bai halatta ba. Alhakullin dai, mazhaba wacce take mafi inganci shine wannan ciniki ya halatta saboda babu wani nassi ƙarara wanda ya haramta shi. Kuma al'aslu fil ashiya al'ibaha, al'aslu fil ashiya al'ibaha, ma'ana asali a cikin dukkan nau'uka na ta'amulin mutane to shine ya halatta su yi wannan nau'i na ta'amuli. Sannan abu na biyu shine, kamar yadda malamai suke faɗa, shine hajatun nasi aslun, hajatun nasi aslun fi Shar'il uqud, ma'ana dukkan nau'uka na cinikayya waɗanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya shar'anta, to Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta su ne ba don wani abu ba illa saboda buƙatar mutane zuwa ga hakan. Da haka shi ma wannan, tunda akwai buƙatar mutane zuwa ga hakan kuma babu wani dalili wanda ya haramta, sai ya zama ya halatta, kuma babu wani dalili na musamman wanda ya haramta shi. Wannan kenan. Yana daga cikin matsaloli waɗanda suke da mahimmanci a babin cinikayya waɗanda malamai suka taɓo su kuma suka yi magana a kansu shine alhadaya allati yuqaddimuha albunuk, ma'ana kyaututtuka waɗanda a banki yake bayarwa. Ma'ana za ka samu cewa bankuna da yawa sukan bawa waɗanda suke hulɗa da su kyaututtuka, sukan bawa waɗanda suke hulɗa da su kyaututtuka. Wa'annan nau'uka na kyaututtuka suna da mahimmanci sosai, suna da mahimmanci sosai a rayuwa da waɗanda ake hulɗa da su, wato kamar kwastomomi kenan. Suna da mahimmancin gaske a wajen kwastomomi. Malamai sun yi saɓani game da hukuncin waɗannan nau'uka na kyaututtuka waɗanda ake ba wa kwastomomi. Kamar yanzu misali a bawa kwastoma biro, ko a bashi mota, ko a bashi irin kalanda, ko wani abu makamancin haka. Menene hukuncin waɗannan nau'uka na kyaututtuka waɗanda ake ba wa mutane? Malamai sun yi saɓani game da haka. Ƙauli na farko shine ya haramta in dai ya zama cewa dalilin da ya sa aka ba wa mutum wannan kyautar saboda ya ajiye kuɗi ne a banki. Sai dai idan an samu wani dalilin wanda yake nuna cewa an ba shi kyautar ne ba don wani abu ba illa saboda kawai mutum ne normal mutum, ba wai don yana ajiye kuɗi a banki ba. Ƙauli na biyu shine ya halatta. Wannan shine magana Ibn Hazm da kuma wasu daga cikin Shafi'iyya. Wacce magana ta farko kuma mazhabin Malikiya ne da kuma Hanabila. Waɗanda suka halatta cewa za a iya ba da wannan kyautar sun kafa hujja da dalilai kamar haka. Dalili na farko shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a hadisin Nana Aisha, ya kasance yana ansar kyauta kuma ya ba da lada a kanta. Ya kasance yana ansar kyauta kuma ya ba da lada a kanta. Saboda haka suka ce wannan yana nuna cewa ansar kyauta ya halatta, ansar kyauta ya halatta. Yana daga cikin dalilan da suka kafa hujja da shi shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a hadisi, yana cewa idan da za a kira ni zuwa zira'i na akuya ko kuma karfata, to da na amsa wannan kiran. Haka nan inda za a bani kyautar zira'i ko kuma karfata, to da na amsa wannan kiran, da na amsa wannan kiran. Suka ce wannan hadisi yana nuna halaccin ansar kyauta. Sai dai malamai suna cewa waɗannan hadisan suna magana ne akan kyauta ta gaba ɗaya, ba kyauta wacce aka yi ta saboda wani dalili na musamman ba. Waɗanda suke cewa ya haramta ga wanda ya kai kuɗinsa ajiya banki ya zama cewa ya anshi kyauta sun kafa hujja da dalilai da dama. Dalili na farko shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayanku ya ba da rance, to idan aka ba shi wata kyauta, to kada ya anshi wannan kyautar, kada ya anshi wannan kyautar, kada ya anshi wannan kyautar, sai dai idan ya zama cewa wanda ya ba shi kyautar dama sun saba suna yin kyauta a junansu, to a wannan gurin ya halatta a gare shi ya ansa. Kamar yadda muka sani, idan ba a manta ba, a darasin da suka wuce a baya mun yi bayani akan cewa zance mafi inganci shine kuɗin da mutum yake ajiyewa a banki rance yake ba su, ba ajiya yake yi ba. Saboda kasancewar idan ya tashi za a dawo masa da waɗannan kuɗin nasa, ba za a dawo mai da waɗanda ya ajiye ba, za a dawo mai da wasu ne. Sannan kuma idan da a ce za su ɓata, to ya wajaba ga banki ya biya shi waɗannan kuɗin. Saboda haka a taƙaice dai duka hukunce-hukuncen rance su ne za su ta'allaka da bankuna na musulunci. Don haka abin da malamai suke cewa a nan gurin shine Abin da ya sa idan banki ya baka kyauta bai halatta ka ansa ba in ba dama kun saba ba shine saboda a addinin Musulunci asali duk lokacin da ka ba wa mutum rance to bai halatta ka anshi kyautarsa ba, in dai ka san saboda wannan rancen ya baka. Akwai hadisi, duk da wasu malaman sun raunana shi, amma dai malaman fiqh suna aiki da shi, shine kullu qardin jarra naf'an fa huwa riban, kullu qardin jarra naf'an fa huwa riban. Dukkan wani rance wanda ya jawo riba, dukkan wani rance wanda ya jawo wani abin amfani to ya zama riba, ya zama riba. Yana daga cikin dalilai waɗanda suka kafa hujja da su shine abin da aka rawaito daga sahabbai, waɗanda dalilai ne waɗanda suke nuna cewa bai halatta idan mutum aka bashi kyauta ya ansa ba. Daga cikin dalilan da aka rawaito daga sahabbai shine abin da aka rawaito daga Ibn Abbasin, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa idan ka ba wa mutum rance to kada ka anshi wata kyauta ko da ta karfata ce daga wajen shi, kuma idan ma ya baka aron wani abin hawa to kaka ansa, saboda wannan zai iya jawowa ya zama zari'a da za a iya cutar da wasu. Da haka shi yasa aka haramta, domin dukkan abin da zai kai a zalunci wani to addinin Musulunci ya haramta shi, saboda addinin Musulunci ya zo ne ba don wani abu ba illa domin ya tunkuɗe wa mutane cuta, illa domin ya sanya wa mutane jin daɗi a rayuwarsu. Yana daga cikin dalilan da suka kafa hujja da su shine duk lokacin da aka bari cewa bankuna suna ba da kyauta ana ansa, to wannan zai buɗe ƙofa wajen ya zama cewa an samu riba irin ta jahiliya. Wannan zai buɗe ƙofa ya zama an samu riba irin ta jahiliya, saboda ribar jahiliya shine idan ka ba wa mutum rance ya zama cewa ya yi maka ƙari. To duk lokacin da ka ɗauki hadiya ka bayar, to zai zama cewa ka bawa wanda ya ranta maka kuɗi kuɗin ruwa, saboda haka sai ya zama bai halatta ba. Allah shine mafi sani, amma dai abin da yake zahiri a cikin waɗannan maganganu guda biyu shine a tsaya a tsakiya, a tsaya a tsakiya. Shine duk abin da yake ba wani abu ba ne, bai taka kara ya karya ba, to idan banki ya baka zaka iya ansa. Kamar yanzu alƙalami ko irin kalanda ko irin su mufakkira, ma'ana kamar ɗan diyari haka da za su bayar. Wannan babu laifi idan mutum ya ansa, ko da kuwa yana da kuɗi a banki, ko da kuwa bankin ya ware iya waɗanda suke ajiya ne a bankin ya ba su waɗannan kalandun. Amma dukkan abin da yake babban abu ne, dukkan abin da yake babban abu ne, to bai halatta mutum ya ansa ba, saboda zai iya shiga cikin hadisai waɗanda suka haramta ansa kyauta ga mutumin da kake bi bashi. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu dacewa, ya sanya mana albarka a cikin rayuwarmu. Tabbas waɗannan abubuwan da suka gabata suna nuna mana girman addinin Musulunci, suna nuna mana irin yadda addinin Musulunci ya kula da rayuwar bayi, suna nuna mana irin yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake sanya tabbatar da maslahohin bayi. Allah Maɗaukakin Sarki yake kautar da bayi daga dukkan abin da zai cutar da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin hadisi, Allah Maɗaukakin Sarki ya fi tausayin bayi fiye da mace ga ɗanta, fiye da mace ga ɗanta. Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki bai shar'anta komai ba sai abin da zai tabbatar da maslaha ga bayi a waɗanda suke halittar sani. A cikin darasin da ya gabata mun ji matsaloli guda biyu muhimmai waɗanda suke da fa'ida a cikin addinin Musulunci da kuma rayuwar mutane ta yau da kullum. Matsala ta farko shine attawarruk. Abin da ake nufi da attawarruk shine mutum ya sayi kaya amma ba kayan yake buƙata ba, kuɗin kayan yake buƙata. Ma'ana kamar yanzu misali ya zama mutum ya ga cewa in ya je ya nemi rance ba za a bashi ba. Saboda haka maimakon ya wulaƙanta kan shi sai ya je ya anshi bashin kaya da tsada, ma'ana kamar kayan da ake siyarwa 100,000 sai ya anshe su a 150,000. Idan ya anshe su a 150,000, idan ya anshe su a 150,000 sai ya Siyar da su ko da 80,000 ne a karye, ba don wani abu illa saboda kawai ya samu waɗannan kuɗaɗen da zai biya buƙatunsa na yau da kullum. Mun yi magana cewa wannan ya kasu kaso biyu, mana malamai sun kasu kaso biyu wajen halaccinsa da kuma haramcinsa. Mafiya yawan malamai sun tafi akan cewa ya halatta, saboda Allah Maɗaukakin sarki yana cewa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah Maɗaukakin sarki ya halatta cinikayya kuma ya halatta riba. Sannan kuma asali a cikin ta'amulolin mutane shine halacci. Tunda ba mu samu wani dalili wanda ya haramta hakan ba, to wannan sai ya sa hakan ya zama cewa halal ne, kuma babu wani dalili da zai sa mu haramta shi. Dalili na biyu shine yana daga cikin ƙa'idojin da suka sa aka halatta babun cinikayya gaba ɗaya shine buƙatuwar mutane izuwa haka. Saboda haka tunda wannan ciniki mutane suna da buƙata izuwa gare shi, to sai ya zama ya halatta, ba za mu haramta shi ba. Akwai waɗanda suka tafi akan cewa haramun ne wannan nau'i na ciniki. Akwai waɗanda suka tafi akan cewa haramun ne a yi wannan nau'i na ciniki, sun kafa hujja da dalilai. Daga cikin dalilansu da suka kafa hujja shine akwai abin da aka rawaito daga Sayyidina Ali cewa an hana cinikin muttar. Abin da ake nufi da almuttar shine wanda yake cikin halin ƙaƙanikayi. Saboda haka suka ce tunda wannan shi ma muttar ne, to ya haramta kenan idan ya ciniki, cinikin nasa ya zama ya zartu. Yana daga cikin dalilai da kuma hujjoji waɗanda aka kafa hujja da su akan wannan mas'alar shine kasancewar asali abin da ake buƙata a cinikayya shine mallakar kaya. To shi kuma wannan lokacin da zai sai da kayan baya buƙatar mallakar su, abin da yake buƙata shine kawai kuɗin. Saboda haka suka ce don haka sai ya haramta. Wannan mas'alar mun ce a taƙaice abin da yake ya fi daidai shine ya halatta tunda ba a samu wani dalili wanda ya haramta ba. Mas'ala ta biyu shine alhadaya, ma'ana menene hukuncin kyaututtuka waɗanda bankuna suke gabatarwa ga waɗanda suka yi ajiya a gare su. Kamar yadda muka sani mun ce ajiyar da mutum yake bayarwa a banki to ta fi kama da rance idan muka yi mata kallo na shari'a fiye da kasancewarta ajiya. Saboda me? Saboda ita ajiya idan an tashi ana dawowa da mutum da abin da ya bayar ne. Shi kuwa rance ba a dawowa da mutum da abin da ya dawo yadda yake. Kuma idan ka kalli kuɗin da kake ajiyewa a banki, to wannan shine haƙiƙaninsu, shine kuma abin da yake tabbata a tattare da su. Don haka tunda idan an tashi dawo da kuɗin ba wai za a dawo maka da haƙiƙanin abin nan ɗinka ba ne, kuɗinka ba ne, don haka ya zama rance. Saboda haka tun da rance ne, to menene hukuncin wanda ya ba da rance kuma aka ba shi kyauta? Malamai sun yi saɓani akan wannan izuwa maganganu guda biyu. Akwai waɗanda suka ce haramun ne ba don wani abu ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a hadisi, duk da dai hadisin kamar yadda muka yi bayani a baya yana da rauni, amma dai wasu malaman sun inganta shi, yana cewa duk wani ciniki wanda ya jawo amfani to wannan cinikin ya zama riba, ya zama akwai riba ciki. Sannan daga ciki akwai abin da aka rawaito daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, cewa duk lokacin da mutum ya zama cewa ka bashi rance, to idan ya maka kyauta ko kuma ya baka aron dabbar shi, to kada ka hau, saboda wannan zai iya jawowa a iya cutar da shi. Wannan su ne wasu daga cikin dalilan waɗanda suka haramta mutum ya zama cewa ya anshi kyaututtukan da za a bashi daga banki a matsayinsa na wanda ya ajiya. Ƙauli na biyu shine halaccin hakan. Daga cikin dalilan da suka kafa hujja da su shine kasancewar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana ansa kyaututtuka idan aka bashi kuma yana yin sakayya a kansu. Malamai suke cewa wannan ba hujja ba ce, saboda ana magana ne akan kowace irin kyauta, ba wai kyauta ta wanda ya ci bashinka ba. Don haka hadisin ba za a iya kafa hujja da shi ba. Abin da muka faɗa shine magana mafi inganci shine Na farko, in dai dama banki ya riga ya saba yana bawa waɗanda suke ba su ajiya ba da waɗanda suka yi ajiya irin wannan nau'uka na kyaututtuka, to sun halatta. Abu na biyu muka ce idan waɗannan kyaututtukan yana bawa waɗanda suka yi ajiya ne kawai a wajen shi, banda waɗanda ba su yi ajiya ba, to malamai suke cewa zance mafi inganci shine in dai 'yan abubuwa ne 'yan ƙanana, to sun halatta. Kamar yanzu misali biro, kalanda, amma duk abin da yake babba ne, to za mu yi riƙo ne da zance na farko wanda yake hana ansar a kyauta daga banki. Wannan shine abin da ya fi zama zahiri, ya fi kama da dacewa da nassoshi na shari'a. Tabbas waɗannan hukunce-hukunce za su ƙara haska mana irin girman addinin Musulunci da kuma cewa dukkan abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya so ya aikata, za ka samu akwai hikima, akwai kuma abubuwa masu amfani a ciki. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu dacewa, Allah ya sanya mana albarka a rayuwa, Allah ya zama da mu daga cikin bayinsa waɗanda yake so. Insha Allahu ta'ala za mu haɗu da ku a wasu darussan masu mahimmanci a nan ba da jimawa ba. Godiya ta musamman ga gidan TV na Wisal Hausa wanda suke watso shirye-shirye. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya taimaki waɗanda suka kafa wannan gidan TV. Insha Allahu ta'ala za mu haɗu a wasu darussan na gaba. Kafin wannan lokacin nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.